Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mala'ikun da suke kula da ɗan adam. Kamar yadda aka sani dai a cikin muka duba tafsirai kamar Ɗabari, Ƙurɗabi, Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisarar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi da sauransu, mun san an yi bayani lahu ma qibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. A shi ɗan adam kowa yana da mala'iku masu karɓeɓeniyar juna ya junansu, suna tsare mutum amma da izinin Ubangiji. Saboda haka hafazatun nan mala'iku ne masu girma, su suke rubutu na abin da yake faruwa, akwai raƙibu, akwai atidu da sauransu. Ganinsa a cikin mafarki, aka ce ai ganinsa a cikin mafarki abu ne mai kyau. Saboda me zai zama ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, ko su zama sharri ko alkhairi ga mutum. Amma dai mafi yawa wanda ya gansu yana nuna aljanna zai tafi. Kamar yadda aya ta zo a cikin suratu Lamfiɗari, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Saboda haka duk wanda ya gansu ya kiyaye, don ina ganin mai yawa insha Allahu zai yi wasu ayyuka da zai samu aljanna, matuƙa ya zamanto mai tsoron Allah ne. Amma in ya zamanto ba mai tsoron Allah ba ne, akwai matsala. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.